دعت بصفرة قالت إنما أصنع هذا لأني سمعت امرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر وعشرا. الحميم القرابة. الإحداد الطيب والزينة وهو الواجب عليها.
بسم الله.
Ai ba sai ya ja ba, ba sai ai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Zo ka karanta mana Qur'ani.
Okay.
Zauna.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
نعم.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Jazakallahu khairan. Yau 9 ga watan Rajab, hijira ta 1446, kuma 9 ga watan 1 shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu yi darasi na biyu da huɗu da biyar a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam na Al-Hafiz Al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Jamma'ili rahmatullahi alaih. Muna cikin Kitabul Idad, za mu tashi hadisi na biyu a cikin babul, afwan, babul idad a cikin Kitabul Talaq.
Na'am.
Wannan wato malaman mustalah sun ce sunnar majalis ɗin hadith ne cewa a fara majalisin hadith da karatun Qur'ani. To shine muna yi a majalisin Bukhari da majalisin Muslim. Shine tunda shi ma wannan majalisin hadith ne, ce bari mu fara insha Allah.
Insha Allah. Sallallahu.
Faddal al-hawariyun.
Astaghfirullah. Wani mutum.
Eh?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن زينب بنت أم سلمة رضي الله عنهما قالت: توفي حميم لأم حبيبة، فدعت بصفرة فمسحت بذراعيها فقالت: إنما أصنع هذا لأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر وعشرا.
Na'am. Yace an Zainab binti Ummi Salama, daga Zainab yar Ummu Salama. Nan an nasabta ta zuwa ga uwarta domin a yi ta'arifi da ita. Ita ce Zainab bint Abdullah, shi Abu Salama, Abdullahi ibn Abdul Asad ko shine sunansa, sahabin daga cikin almuhajirin waɗanda suka yi hijira. Za mu zo ta'arifi da su. Na'am. An ummi bintu Ummi Salama qalat, tace tufiya hamimun li Ummi Habiba, wani wato a qarib, makusanci na Ummi Habiba ya rasu. Ummu Habiba binta Abi Sufyan, Ramla sunanta kenan, binta Abi Sufyan. Fada'at bi sufra, sai ta ce a kawo mata a haɗaɗɗen turare. Sufra shine haɗa turare wanda aka har haɗa shi daban-daban. Fa masahathu bi dhira'iha, sai ta shafa wato dantsanta guda biyu da wannan turaren. Wa qalat, tace innama asna'u hadha, ina yin haka ne kawai li'anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala maitin fawqa thalath ko ala mayyitin fawqa thalath. Baya halatta ga mace da take imani da Allah da ranar lahira ta yi takaba, ta yi ihdad, shine takaba, ala mayyitin, akan wani mamaci, fawqa thalathin, sama da kwana 3, illa ala zawj, sai dai akan miji, arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. To wannan hadisin hadisi ne mashhuri, hadisin Ummu Habiba, shi ma ya cika wannan sharaɗin na Sheikh Abdul Ghani, Imam Abdul Ghani, muttafaqun alaihi, na hadisin wato ummu hadisin Zainab binta Abi Salama, wadda yake tana daga cikin ƙananan sahabbai, tana daga cikin sahabbai yara. Rabiba ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, agolansa ce. Sunan mahaifinta Abdullahi ibn Abdul Asad, Abu Salama shine Abdullahi ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Ita ce tare suka, shi mahaifinta Abu Salama, tare suka sha nono da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwaiba, a kuyangar Abu Lahab, ita ta shayar da su. Shi yasa lokacin da aka taya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ake yadawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai auri Zainab yar Ummu Salama, sai ya ce law lam takun rabibati fi hijri lama hallat li, innama hiya ibnatu akhi min ar-rida'a, arda'atni wa aba Salama Suwaiba. Cewa muna jin mun karanta hadisin ai, ko yana cikin hadisan da muka karanta, yana cikin hadis ɗin Umdatul Ahkam. Yace da ma a ce ba agolana bace da ta taso a gabana, ba za ta halatta a gare ni ba, domin 'yar ɗan uwana ce da muka sha nono tare, da ni da Abu Salama dukkaninmu mu biyu Suwaiba ta shayar da mu. Sannan har ya ce kada ku rinka bijirar da 'yan uwanku da 'ya'yayanku gare ni, matansa. Na'am.
نعم.
An ita Zainab an haife ta a ƙasar a Habasha. Kana ismuha Barra, sunanta Barra, Barratu. Kun ga suna ne na nagarta, nagartatta. Suna ne wanda yake akwai tazkiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya canza mata suna zuwa Zainab. Wannan hadisin na Zainab, Humaid ibn Nafi shi ya ruwaito daga gare ta.
Daga Humaid aka samu sabanin riwaya. Akwai Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, babban malamin Malik, alƙalin Madina, ya ruwaito daga Humaid, amma shi hadisai uku ya ruwaito, wanda biyu daga cikinsu su ne wanda shine wannan da kuma hadisin da zai zo baya. Guda uku Malik haka ya ruwaito hadisan a cikin Al-Muwatta, kuma Imam Muslim haka ya kawo su, ya jero su guda uku. Akwai Shu'ba ibn al-Hajjaj, shi ma ya ruwaito wannan hadisin daga Humaid ibn Nafi. Sai kuma Ayyub ibn Musa, wanda shi ma ya ruwaito wannan hadisin daga Humaid ibn Nafi. To a riwayar shi Ayyub ibn Musa an ayyana cewa Abu Sufyan mahaifinta shine ya rasu. Saboda haka labarin rasuwar tasa ne ya zo mata. Da ya zo mata, da ya rasu, kun ga ba mijinta ba ne, mahaifinta ne, Ummu Habiba binta Abi Sufyan. Shine ta faɗi wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin, wato yayin da aka zo aka gaya mata labarin rasuwar, to bayan kwana 3 da rasuwar, da aka kawo mata labarin rasuwar tasa, shine ta ce a kawo mata turare ta shafa a zira'inta da kuma a gefen fuskarta, aridaiha wa zira'aiha. Waɗannan su uku suka rawaito hadisin daga Humaid ibn Nafi daga Zainab bintu Ummi Salama. To kuma kun ga a cikin wannan hadisin akwai nasabta mace ba ga mahaifinta ba domin a yi ta'arifi da ita. Ba a ce Zainab binta Abi Salama ba, sai aka ce Zainab bintu Ummi Salama. Saboda haka babu laifi a nasabta mutum da abin da za a sanar da zai sanu da shi, kamar yadda ake cewa Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce Aisha, da wuya ka ji a ce Aisha bintu Abi Bakar ko a ce Hafsa bintu Umar. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sai a dangana su zuwa ga cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin a san kowace ce ita. Haka Zainab da ta zo, matar Abdullahi bin Mas'ud, ta zo ta nemi izinin shiga wajensa, sai aka ce Zainab ce ya Rasulallah. Ya ce ayyu zayani, wacce daga cikin Zainabobin? Sai aka ce imra'atu ibn Mas'ud, matar Ibn Mas'ud. Kaga sai aka nasabta ta, aka danganta ta ya zuwa ga mijinta. Saboda haka yanzu yanda zaka ga mata suna sa sunan mazajensu. Mace ta a ce ma mace alal misali a Habiba, a Habiba Abba. Alhaji Abba kana da mata Habiba ne. Waɗansu sun tsananta, suna ganin kan cewa kamar wannan saba ayar Qur'ani ne da Allah ya ce ud'uhum li aba'i. Abinda Allah ya hana wanda ba ubansa ba a danganta shi zuwa ga ubansa, kamar yadda aka rinka cewa Zaid ibn Muhammad, shine tabanni aka hana. Amma da za a ce Zaid maula Muhammad, Zaid wanda yake bararren Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai hadu ba. Kamar yadda haka aka ce Zainab bint Ummi Salama, Zainab yar Ummu Salama. Saboda haka ma haka in aka ce ma mace Habiba imra'atu Abba ko zauji Abba, wato Habiba matar Abba, to babu laifi a cikin wannan, dan an dangana mace ya zuwa ga mijinta ba a zimmar kan cewa ita yarsa bace, a'a, a matsayin cewa ita matarsa ce domin a yi ta'arifi da ita. To sannan nan a hadisin aka ce hamimu ummi Habiba. Alhamim shine alqarib, makusanci, makusanci. Shi yasa ne ma a wata riwayar hadisin hamimun aw qaribun, wato aka faɗe shi da wato muradifinsa a ma'ana. Amma asalin alhamim ruwa ne mai zafi, amma ana faɗansa li khassatil insan, makusancinsa. As-sufra ya ce tibun makhlut, turare ne da aka harhaɗa shi. Wa inna ma da'at bihi litadfa surat al-ihdad.
To abin da yasa Ummu Habiba ta ce a kawo mata shi don ta kawar da surar wato al-ihdad. Al-ihdad kamar yadda a hadisin ya zo, kamar yadda ya zo an tuhidda, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda fawqa thalathin illa ala zawj. Al-ihdad shine wato al-imtina'u min at-tibi waz-zina lil mutawaffa anha zawjaha fi muddati al-idda. Fi muddati al-idda shine wato macen da mijinta ya rasu ya batta, to ta bar ta hannu daga shafa turare da sauran nau'in ado a lokacin da take wannan iddar da ake yi bayan mutuwar miji, shine arba'ata ashhurin wa ashra, ko kuma in mai ciki ce zuwa ajiye, zuwa haihuwa, zuwa iddarta. An fahimta? Wannan shine al-ihdad, shine mukan ce mata takaba. Takaba ba shine zaman jiran ba. Wato abu guda biyu ne, akwai idda, akwai ihdad. Al'idda shine zaman da mace za ta yi ba tare da ta yi aure ba bayan mutuwar mijinta. Wannan na mutuwa ne muke magana, banda sauran idda ta saki. Iddar saki ba a ihdad a ciki. Iddar mutuwa ita ce ake al-ihdad. To abu na farko shine al'idda. Abu na biyu kuma shine al-ihdad, shine takaba. Ita takabar shine mace ta bar wato dukkan abin da yake na ado da abin da zai kira, zai janyo hankali ya zuwa ga aure, shine aka hana ta. Kamar yadda muka karanta a darasinmu na satin da ya wuce, Subai'a tana haihuwa sai kawai a shi a yaya sunansa, Abu Sanabil Ibnu Ba'akak, Abu Sanabil ya shiga ya ganta ta yi ado. To rashin adon, hannuwa daga yin adon shine ake kira al-ihdad. Saboda haka wadda mijinta ya mutu abubuwa guda biyu ya haɗu a gare ta. To a nan wajen shine a ita Ummu Habiba sai ta ce a kawo mata turare ta shafa. Turare yana karya al-ihdad, ko ba haka ba? Yana karya wannan takabar. To don ta karya wannan takabar sai ta ce za ta yi haka. Sannan ta faɗi ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya halatta ga mace da take imani da Allah da ranar lahira, wato ta bar ta yi ihdadi, ta yi takaba sama da kwana 3, sai dai ga miji. Sai dai ga miji shine za ta yi kwana a wata 4 da kwana 10. A riwayar Bukhari, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawj, fa innaha tuhiddu alayhi arba'ati ashhurin wa ashra. To wato shi ga miji za ta yi masa ihdadi arba'ati ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Amma in ba shi ba to kwana 3 ne. Wannan ya haɗa dukkan waɗanda makusantanta, sawa'un wato mahaifi ko ɗa ko ɗan uwa, duk wani makusancinta in ba miji ba, to bai halatta ta yi masa takaba sama da kwana 3 ba. To a cikin wannan hadisin akwai a hukunce-hukunce. Na farko, wujubul ihdad alal mu'taddati min wafati zawjiha, wato wajabcin yin takaba akan macen da yake mijinta ya mutu ya batta. Wannan mahallin ijma'i ne fil jumla, amma a cikin at-tafsil akwai saɓani a tsakaninsu. Sannan wannan wajabcin ala kulli zawj, akan dukkan miji. Kowane miji in ya mutu ya bar mace, wajibi ne sai an masa wannan, sawa'un ya tare da ita ko bai tare da ita ba, sawa'un ya tare da ita ko bai tare da ita ba. Haka zalika mace, kowace mace, ƙarama ko babba, ko mai al'ada ko mara al'ada, ko mara al'ada, ko ma wanda yake an sake ta amma saki raj'i, Sai sun yi. Domin macen da aka sake ta sakin kome matar aure ce. Don haka idan mijinta ya mutu sai ta yi intiƙali daga iddar saki, sai ta koma iddar rasuwa, iddar rasuwa. To haka nan ga matar da take musulma, amma an yi saɓani akan wadda take kafira. Wadda take kafira za ta yi iddar, za ta yi ihdadi, ita ma za ta yi takaba, ta bar ado, kamar mutumin da yake da mace musulmi da ya auri kirista, idan ya rasu za ta yi ihdadi ko ba za ta yi ihdadi ba? To wannan mahallin saɓani ne hatta a mazhabar Malik. A riwaya biyu ce. Al-mashhur za ta yi, kuma wannan shine mazhaban jumhurin malamai. Mashhur mazhabar Malik za ta yi, amma riwayar Ibnu Nafi daga Malik ba za ta yi ba. Kuma daga cikin hujjarsu shine wannan hadisin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir. An ce ta yi ta take imani da Allah da ranar lahira. Kitabiya ta yi imani da Allah da ranar lahira? Na'am, ta yi imani da Allah da ranar lahira? Yanzu Kirista ta yi imani da Allah? Sun yadda da Allah? Trinity yadda ce da Allah? Ta ce Annabi Isa ubangijinta ne, ka ce ta yadda da Allah? Ai wannan ba imani ba ne, wannan ba imani ba ne, ba imani ba ne. Shi yasa Abu Hanifa da kuma a riwayar da malaman Kufa da kuma riwaya ta biyu wadda na ambata muku daga Malik, riwayar Ibn Nafi, suka tafi akan cewa ba za ta yi ihdadi ba. To su jumhur me suka ce akan wannan hadisin? Sai suka ce ai la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir ba taqyidi ne ya zo ba, ya zo ya ƙarfafa hukunci ne, kamar yadda Allah ta'ala yakan cewa wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah in dai ku mu'mine ne na gaskiya. Saboda haka zaburarwa ne kan abu hukuncin, ba domin a ƙayyade a iyakance hukuncin akan waɗannan jinsin na mata ba. An ga an fahimta? To saboda haka al-ihtiyat kuma daga cikin abin da zai ƙarfafa mazhabar jumhur, kuma take ce mashhuriyar riwayar mazhabar Malik, cewa ko da Kirista ce za ta yi, saboda shi al-ihdad ɗin nan an shar'anta shi ne don kiyaye haƙƙin miji, don a kiyaye haƙƙin miji. A ce mace mijinta ya rasu, wanda take a da wato wannan alaƙa ta kusanci tare da shi, a ga bayan mutuwarsa da 'yan kwanaki ta soma yin ado domin wani ya zo ya aure ta, wato hatta manta da wannan rayuwar, hatta manta da mijinta. To shi yasa sai aka shar'anta a yi wannan ihdad ɗin don a tsare haƙƙin miji, don a tsare haƙƙin miji. Shi yasa ne ma hatta wadda ma ba a tsammanin aure daga gare ta, ita ma aka ce sai ta yi, kamar tsohuwa, kamar 'yar ƙaramar yarinya, duk ba don komai ba sai don mura'ati, kiyaye haƙƙin miji, sai don kiyaye haƙƙin miji, shi yasa aka shar'anta. To kaga ko wajen kiyaye haƙƙin miji, mace wadda take Kirista da wadda ba Kirista ba, in dai matar miji ce, ai kowannensu miji yana da haƙƙi akan ta kiyaye haƙƙinsa. Amma wadda aka sake ta saki uku, alba'ina, to ita kam ita ma a jumhurin malamai suka tafi akan cewar ba za ta yi idda ba, ba za ta yi ihdad ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa illa ala zawj arba'ata ashhurin wa ashra. Wadda aka sake ta saki uku, wannan mijin mijinta ne? Ba mijinta ba ne, ya riga ya rabu da ita, saki ne ba'i.
Bi dalil kan cewar ba za ta gaje shi ba. Ba za ta gaje shi ba. Tunda ba za ta gaje shi ba, ta za ta yi masa takaba? Saɓanin a wato a saɓanin a malaman a na'am, afwan, shi yin takaba wadda aka sake ta saki uku, wadda aka sake ta saki uku, mijinta ya rabu da ita, za ta yi takaba ko ba za ta yi takaba ba? Na'am, idda kawai za ta yi. Wannan shine ƙaulin jumhur. Ba za ta yi takaba ba, saboda takabar an iyakance shi ne a cikin wadda mijinta ya rasu, wadda mijinta ya rasu, badda wadda aka sake ta. To sannan daga cikin muddar wannan takaba ga miji shine kwana 10, wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Wannan shine ƙaulin kafatul ulama, illa mace wadda take da ciki. Mace wadda take da ciki za ta yi zuwa ga haihuwarta, kamar yadda muka ambata a darasin a hadisin Subai'a. To kuma wajen ƙirgar watan nan, wajen ƙidayar watan, idan ta fara, idan mutuwar daga ran da ya mutu, daga ran da ta san mutuwar, daga ran za ta fara lissafi. Idan a tsakiyar wata ne, sai ta ƙirga kwanaki. In ta ƙirga kwanaki zuwa lokacin da watan ya mutu, kamar alal misali yau 9 ga wata, to sai ta duba wannan wata in nukusan yayi, ta samu kwana 20 a cikinsa. To watan Sha'aban, an gane, watan Sha'aban da Ramadan da Shawwal, wata uku za ta bi lissafin ganin wata ne, ba ruwanta da kwanaki, lissafin ganin wata. An fahimta? Watan Zulqa'ida tana da kwana 20 a wannan watan na Rajab. To Zulqa'ida sai ta ɗauki kwana 20 a ciki. Ta ɗauki kwana 20, in ta haɗa da wannan kwana 20, kaga ta samu kwana 30 da kwana 10. To a cikin tsakiyar watan za ta ɗauki kwana 30 ne, ba za ta yi la'akari da cewa ai watan Rajab nukusan yayi, saboda haka in ta tashi bari ta cika, bari ta lissafa kwana 29. A'a, in a tsakiyar wata ne, kwana 30 za ta cika wannan watan. Saboda haka sai ta ɗauko kwana 20 a cikin watan Zulqa'ida, ta haɗa shi da kwana 20 na watan Rajab, sai ta samu kwana 40. Kwana 30 sai ya zama to shine cikan wata na huɗu. Kaga ta samu kwanaki uku, watanni uku da ganin wata, da lissafin ganin wata, sawa'un wanda ya nukusan ko wanda ya cika. Amma ɗaya watan wanda a ciki aka samu rasuwar ya cika akan kwana 30. Saboda haka ran 20 ga watan Zulqa'ida za ta gama takaba. To kuma takaban nan lissafin da watan musulunci ne, ba da watan a kalandar ba da watan kalandar a common era ba, kalandar miladiya. Da kalandar musulunci ake lissafin, kuma tunda ibada ne dole a kiyaye shi. Idan za a yi da kalandar, idan aka yi, me hukunci to in aka yi da kalandar a miladiya? Gregorian, eh. To me hukuncin in waɗanda suka yi haka? Saboda haka in aka yi da miladiya sai ya fi kenan ko? Ya ƙaru. To me hukuncin wannan daɗin? Ya ta azarbabi za ka amsa, ina ta ɗauka ka san an sama Nasiru. Me hukuncin ƙarin waɗannan kwanakin? An yi bida'a, an saba ma sunna. An yi saba ma sunna, an yi bida'a. An yi bida'a. Ka duba ka ga Ummu Habiba, dan kar ta saba ma hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, A wata riwayar tana cewa mali bi tibi haja, ba ni da buƙatar turare, amma ta ce a kawo mata ta shafa. Saboda me? Saboda kada ta saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta wuce kwana 3 tana yin takaba ga wanda yake ba a ce ta wuce kwana 3 ba. Saboda haka idan mace ta wuce wata 4 da kwana 10, ko bisa lissafi ne wanda ta yi ba na daidai ba, ta ɗauki lissafin da ba a ce mata ta yi ba ta yi, wannan ƙarin da ta yi sai ya zamanto ta yi bida'a, ta saba umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To a ce ran 25, an fahimta? Ta yi a ahsan, ta yi kwana 25 ko? A ran 25 ga wata aka rasu, sai watan ya yi nukusan, ran 29 watan ya cika. Saboda haka kwana nawa take da shi? Kwana 4. Kaga tana neman wata 4 kenan. To sai ta ɗauki Sha'aban da lissafin wata, Ramadan da lissafin wata, Shawwal da lissafin wata, Zulqa'ida da lissafin wata. Sauran kwana nawa take nema ta cika iddata? Kwana 6. Sai ta ɗauki kwana 6 a cikin watan Zulhijja, ta gama takaba. Wanne? Idan watan ya cika, idan wannan watan na Rajab ya cika, saboda haka kwana nawa ta samu kenan a cikin Rajab? Kwana 5. Kwana nawa take nema a Zulhijja? Kwana 5. An fahimta? To haka lissafin yake. Saboda haka ku kula, don saboda a sau da yawa ana tambayar mata, sukan yi waya suna tambaya don su san yaya za su, yaushe ne za su fita daga cikin takaba. Sau da yawa akan yi kuskuren gaya musu yadda abin yake. Sau da yawa kuma waɗansu suna bin lissafin kalandar miladiya ne. To kaga ko kalandar musuluncin ne, dole sai an kiyaye wannan. Akwai inda zaka cika wata, akwai inda zaka cika watan, akwai inda ba zaka cika watan ba. Idan ya zamanto cewar wato an samu kwanaki da suka fice kwana 10 a cikin watan da aka yi haihu, a cikin watan da aka yi rasuwar, aka samu kwanaki da suka wuce kwana 10, to wata 3 za su zamanto da lissafin ganin wata. Wata na 4 kuma za a cika shi ne ta hanyar ɗauko adadin da zai kammala wannan watan farko da ta samu da rasuwar ta zo ta same shi, ya zamanto kwana nawa? Eh? Ba ku bi lissafin nawa ba. Ya zamanto kwana 30. Wato idan watan da aka yi haihuwar, da aka yi rasuwar, kwanakin da za ta samu a cikinsa sun fice kwana 10. An fahimta? In sun fice kwana 10, kaga tana neman wata 3 da 'yan kai kenan. To wata 3 nan sai ya zamanto da lissafin ganin wata. Wata na ƙarshe kuma kwanakin da za ta ɗauko ta haɗa shi da kwanakin da ta samu a wannan su zamanto 30. Zamanto 30 da kwana 10. An fahimta? To sannan, na'am. Eh, na musulunci. Nisabin zakka ƙwarai. Duk wanda yake zai yi da lissafin watan boko, to sai ya ƙara abin da zai fitar da shi. Maimakon kashi 2.5 cikin ɗari, 2.5%, shi zai biya 2.5.016 da wani abu. Akwai lissafin, ba 2.5 zai bayar ba, saboda akwai ƙarin kwana 11 a cikin shekarar musulunci, a cikin shekarar Gregorian akan shekarar musulunci. Kaga sai ya zamanto cewar wato in dai zai bi wannan, idan da zai bi wannan duk haka yake bi a duk shekara, in aka yi shekaru wataƙila zai zamanto akwai shekara da bai fitar mata da zakka ba, tunda a duk shekara zai tawaye kwana 11 bai fitar musu da zakka ba. Saboda haka in yana so ya bi lissafin wato kalandar miladiya, to sai dai ya canza, kada ya bayar da a kashi 2.5 cikin ɗari, ya bayar da kashi 2.5 da kuma ƙarin percentage ɗin da Ake ni ban riƙe ba saboda yau ban riƙe abin nan ba, amma kai kanka ba za ka iya calculate kwana 11 a cikin kwana 360, ka yi sau a ka raba kashi 1 cikin 40, nawa zai fito maka? Shine ƙarin da zai yi a kai. Na'am.
Wanda suke yin da suke da tsira sai da azumi.
Eh.
Rajab ɗin za su fitar, amma suka ce bari su da azumi su sun ƙara kwana wata 3.
Mm. Sun ƙara wata 2.
Sai sun ƙara kuɗin a kai.
Eh, sai su fitar da zakar wata 2 ɗin wannan, sannan sai haulinsu sai ya koma Ramadan. Eh. Amma zakar wata 2 ɗin ba a kan ta shekara ba, za su yi ne a kan cewar a shekara kwana 360 ne ko ga zakkarsa. To idan a wata 2 ne, nawa ne zai zamanto zakkarsa? An fahimta? Kamar mutum yana da miliyan 1, kaga a shekara kwana 360 zai biya 25,000. To idan wata 2 ne fa, kaga sai ya raka 25,000 ka raba shi sau shida ko? Ka gani, sai ya zamanto abin da zai fitar 4,250 ko? To sai ya zamanto shine wannan. To ya haul ɗinsa ya koma Ramadan kenan yayi wannan. Na'am. To kuma a cikin wannan hadisin ya nuna halaccin yin takaba ga wanda ba miji ba yayin da ya rasu. Mace za ta iya yin takaba ga wanda ba miji ba, domin shi takaba alamar nuna jimami ne na musiba da ta samu, da ta safi mace. Saboda haka za ta iya yin takaba na kwana 3 ga mahaifinta, ga mutuwar mahaifinta ko mutuwar ɗanta, ko mutuwar ɗan uwanta ko makamancin wannan. Bi ma'ana an mata izini wannan, ba sai dai shi ba dole ba ne, ba dole ba ne, bal a mafhuminsa shine al'ibaha. Amma namiji shi dole ne, takaba ga miji dole ne, dole ne mace ta bar ado. To idan ba ta yi ba fa, mai hukuncinta? Na'am, in ba ta yi ba a miji, ta saba ma Allah. Amma a me hukuncin kwana wata 4 da kwana 10 nata da ta tsaya tana yi wannan iddar tata? A iddar ta yi, ko za a ce da bata yi wannan ado ɗin ba, kwanakin da bata yi adon ba sai ta rama su a cikin takabar? Kwanakin da ta yi adon sai ta rama su? Idda ta yi amma ta saba ma Allah. Wannan sun yi nassi akan wannan, cewa shi al-ihdad wajibi ne ba sharadi ba, wajibi ne ba sharadi ba. Idan aka bar shi, idda ta yi amma ta saba ma Allah. An fahimta? Rashin yin sa ba zai bata iddar ba. Ba za a ce tunda ta yi ado a cikin wannan muddar ta rushe, saboda haka sai ta sake, ko kuma in ta yi wata ɗaya tana ado to sai ta rama wannan wata ɗayan babu ado. A'a, ba sharaɗi ba ne. Wannan sun yi nassi akan haka. To sannan a cikin wannan hadisin, amin, akwai hujja, akwai nuni, ishara ga girman haƙƙin miji, girman haƙƙin miji. Kaga ba wanda aka ce mace ta yi masa takaba har tsawon wannan mudda sai miji. Hatta mahaifi ba za ta yi masa ba, da ɗa kuma koyaya ciki alaƙa tare da shi mijin, ko da tana fushi da shi lokacin da ya rasu, sai ta yi masa, domin wannan umarni ne na Allah. To kuma daga nan Sheikh Abdulrahman As-Sa'idi ya yi tambihi akan matsala muhimmiya, akan cewar mace idan mijinta ci karo da umarnin mahaifinta, to idan zai yiwu ta bi umarnin dukkaninsu su biyu tare da Ƙoƙarin tausasawa yadda ba za a saba ba duk ta yi ake so, fa biha wa ni'mat. Amma aljamu aula min at-tarjih. Amma idan ba zai yiwu ba sai an yi tarjihi, to haƙƙin miji ta kaddama, sai ta saba ma uba ta bi miji, ba za ta saba ma miji ko uba ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha li idami haqqihi alaiha. Da zan zamanto mai umartar wani mutum ya yi sujada ga wani mutum, da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta saboda girman haƙƙinsa a kanta. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, wane ne yafi kowa haƙƙi akan mace? Yace zawjuha. Waye yafi kowa haƙƙi akan namiji? Yace ummuhu, mahaifiyarsa. To wannan wajen fatawa da wajen mu'amala sai a kiyaye. Amma kun ga dai wannan ya nuna girman haƙƙin miji wato a wajen mace, bai kamata a rinka wasa da haƙƙin ba. Na'am. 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 Eh. Na'am. Eh, duk waɗannan babu abin nan. Bari za mu gani wannan hadisin na Ummu Atiya, shi zai gaya mana yadda ta kaba take. Na'am.
Yanzu ne.
Eh. Na'am. A'a, ba wata ibada ta daban da mai takaba take yi. Babu waɗansu wata ibada ta daban da aka ce mai takaba ta yi. Na'am.
الحديث الثالث.
نعم.
عن عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تحد امرأة على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر وعشرا، ولا تلبس ثوبا مصبوغا إلا ثوب عصب، ولا تكتحل ولا تمس طيبا إلا إذا طهرت. نعم.
طهرت، نعم.
إلا إذا طهرت، أنا
طهرت. طهرت.
طهرت. نعم. نبذة أو قسط أو إظفار.
نبذة من قسط
من قسط أو إظفار.
أو أظفار.
نعم.
نعم.
أو أظفار.
Na'am, ya ce an Ummi Atiya, daga Ummu Atiya, ita ce Nusaiba bint Ka'ab, Ummu al-Ansariya. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tuhidda imra'atun ala mayyit fawqa thalath. Mace ba ta yin takaba ga wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, sai dai akan miji wata 4 da kwana 10. Wala talbasu thawban masbughan, ba za ta sanya tufa da aka rina shi ba, illa thawba asbin, sai tufa wanda yake na asbin, shine tufa wanda yake mai fari da baki, wani irin tufa ne da ake kawowa daga Yaman. Wala taktahil, ba za ta sa kwalli ba. Wala tamassa tiban, kuma ba za ta shafa, wala ko kuma wala tamassu tiban, wala ba za ta shafa turare ba, illa idza tahurat, sai dai idan ta yi tsarki, ma'ana daga al'ada, nubzatan min qustin aw adfar, dan wani dan kaɗan daga turaren wutan qust ko turaren wutan adfar. Wannan qust da adfar nau'i ne na turaren wuta. Ummu Atiya ya gabata ta'arifi da kanta da ita da aka yi a babul idai, na hadisin litulbisa na hadisin fitar mace mai haila zuwa sallar idi. A cikin kitabul idain mun karanta hadisinta. Ita ce Nusaiba ko Nasiba bint Ka'ab al-Ansariya. Ita ce ta jibinci yima Zainab, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanka yayin da ta rasu. Kuma shi yasa Waɗanda suka ruwaito daga wajenta aka ce su suka fi kowa sanin hukuncin wankan gawa, Muhammad ibn Sirin da Hafsa binti Sirin. Wannan hadisin daga riwayar Hafsa ne binti Sirin. Wannan hadisin ba hadisin Hafsa ne binti Sirin daga Ummu Atiya, kamar yadda ya zo a cikin Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabut Talaq, shi ma daga Hisham al-Qurdusi an Hafsa an Ummi Atiya qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir. Sai kuma Muslim shi ma haka ya ruwaito shi daga hadisin ita Hafsa binti Sirin daga Ummi Atiya.
Amin.
To wannan hadisin na farko, hukunce-hukuncen da suka zo. Hukuncin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limra'atin an tuhidda fawqa thalathin, baya ala mayyitin fawqa thalath, baya halatta ga mace ta yi takaba akan mamaci sama da kwana 3, illa ala zawj, sai dai akan miji. To kun ga nan haka riwayar ta zo ba tare da an yi taqyidi da tu'minu billahi wal yawmil akhir ba. To amma wannan ya zo a riwayar Bukhari, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda fawqa thalathin illa ala zawj. Fa sai an kayyade da tu'minu billahi wal yawmil akhir kamar yanda ya zo a hadisin Zainab bint Ummi Salama, ko mun ga hukunci da ya shafe shi. To sai abin da ya shafi wannan kuma, abin da ya shafi wannan hukuncin mun karanta ko? To sai sauran hukunce-hukuncen shine shine na farko ya zo a cikin hadisin ya ce wala tamassu tiban ko wala talbasu thawban masbugha, ba za ta sanya tufa wanda aka rina shi ba, wanda aka rina shi, illa thawba asbin, sai tufa wanda yake na asb. Al-asb, thawbul asbi shine tufar da wato aka kasance ana yin sa, wani nau'i ne na tufafi da ake saƙa shi a Yaman, wanda in aka saƙa shi yawanci fari ne, sai a haɗa shi da baƙi, aka zanen fari da baƙi, kuma ba tufa ne wanda ake ado da shi ba. To wannan shine nau'i na farko na hukuncin mai yin takaba. Wani irin kaya za ta sa? Ba za ta sa wato kaya da aka rina su kaya ne na ado. In aka rina kaya aka yi musu launi daban-daban, wannan nau'i ne na tufar ado. Saboda haka idan ka ga mafhumin wannan, za ta sanya kaya farare kenan ko? Tunda farare ba a rina su ba. To amma dukkanin malamai suka ce in dai wannan farin tufar ya zamanto na ado ne, ba za ta sa shi ba. Haka ko da baki ne, in ya zamanto na ado ne, ba za ta sa shi ba. Kamar yanzu kun ga abaya da ake, ai kaga baka ce, amma za ka ga wata abayar adon nata ya isa har ya fi tufar da aka yi shi da atamfa da aka rina shi, ko kuma yadi da aka yi shi mai launi daban-daban. Wata bakar abayar ta fita ma a tsada, ta fita kuma a santsin jiki. To maksudi shine dukkan tufa wadda take za ta zamanto ta ado, mace ba za ta sa ba. Shi yasa Sheikh Sa'idi ya ce wannan hukuncin ya danganta da zamani da wuri. Akwai wata tufar wadda take in aka rina ta a wajen waɗansu mutane, wannan ba tufar ado ba ce. Eh? Ba a tamfa ba, a tamfa ai ba rina, eh to eh kama a tamfa. Kampala, kamar Kampala. Yanzu Kampala yanzu ado ne? Eh? Eh? An daina yayinsa ma. Ana yayinsa kuma ana ado da shi, an dawo da shi. Amma mu a zamaninmu Kamfala ba ado ba ne. Eh? Eh, to shine hukuncin yana rataya da wuri da zamani. Yana rataya da wuri da zamani. Menene babin hukuncin? Me ake nema a ciki? Menene illar? Na'am? Ado, ado. Ado wanda zai nuna mace, wanda zai gayyato maza kan su zo su nemi auren mace, shine ba za ta yi ba. Aha. Illa thawba asbin, sai tufa wanda yake thawba asb, shine tufar wanda yake ba a rina shi ba, wanda ake yin sa kamar yanda aka saka shi haka ake sa shi. To kuma wannan alama ne na tufa wanda yake ba na ado ba. To shi yasa ne ma a wani hadisin ya zo wa talbasu sharra thiyabiha, ta sanya tufarta wanda yake shine mafi muni, ba za ta sanya tufa wanda yake na ado ba. Wala taqtahil, ba za ta sa kwalli ba. Wala tamassu tiba, ba za ta shafa turare ba. Illa idza tahurat, sai dai idan ta yi tsarki, nubzatan min qustin wa aw wa azfar ko aw azfar. A wata riwayar ya zo da wa azfar ko kuma aw azfar. Riwayar da ta zo da waw, wato shine turaren da aka hada, aka ɗauko alqust, aka ɗauko azfar ɗin aka hada, ya zama to turare. To wannan rukhsa ne aka yi mamace cewa ta yi amfani da wannan turaren wutan ta kawar da, ta gusar da warin inda al'adar take fitowa, saboda warin jini na al'ada, don kada ya zamanto ya cutar da ita, don ta zauna a ciki wannan abu ne wanda yake zai cutar da ita, sai aka yi mata rukhsa akan wannan. Amma shi ba nau'i ne na turare wanda zai janyo hankali ba, ba wanda yake in tana tafiya za a rinka jin ƙanshin yana tashi ba, kamar yadda turaren wuta yake yi. Saboda haka wannan shine abin da ba za ta yi ba. To kun ga, saboda haka kun ga abin da aka hana a cikin takaba shine jinsin tufafi, ba sa kayan ado ba, da jinsin ado na jiki, ba za ta sanya wato turare ba, ba ta sanya turare ba. To amma yanzu kamar turare wanda za ta sanya na kawar da zufa, kamar deodorant.
Ba.
Na'am?
Lafiya lau, ba matsala shi.
Za ta iya sawa?
Sosai.
To amma rukhsar da aka yi mata akan na haila ne, za a iya kiyasin a can lokacin ba suna gumi ba?
Wataƙila ba su da wannan alar.
Eh?
Wataƙila ba su da wannan.
Ba su da wannan turaren ko ba su da deodorant.
Za ta sa wannan al'aula ta sa. Saboda shi wannan Ya fi deodorant ƙarfi da tashi.
To wannan fa an ƙayyade shi. Shi wanne?
Shi wannan wanda za ta sa.
Eh, to ai shi yasa, to ai kaga in shi ya halatta, wannan bai zai nuna deodorant zai halatta ba.
A to shi tunda ya fi ƙarfi ma ya halatta, al'aula kuma.
A'a, shi warin al'ada ya fi tsanani bisa warin jiki na gumi. Sai aka ce a kawar da wannan warin, ko ba haka ba? Kaga saboda tsananinsa ne, to warin da bai kai shi ba za a iya kiyasinsa akan wannan?
Za a yi, malam. Tunda duk wari ne dai.
Eh? Eh?
Ba ado ba.
Amma a tsanani.
Eh.
A tsanani. Kaga wannan saboda tsananin warin jinin al'ada sai ake mata ruksa. To sauran warin jiki ai bai kai warin al'ada a jiki ba, a tsanani ba. To za a iya kiyasin warin al'ada akan wannan, a ce shi ma za ta iya kawar da shi?
Za a iya.
Eh?
Za a iya. Za a iya. Za a iya.
Alamin
Da aliman?
Ko baya tayar da
Aliman? A hawa da shi. Lokacin annabi da ake da alimin.
Baya kanshi, yana kanshi, baya kanshi amma zai kawar da wari. To in baya kanshi amma zai kawar da wari, bai zama to ba, amma alamin ba kamar kafir ba ne? Shi ba kafir ba ne. To in dai ba turare ba ne, in dai ba turare ba ne amma yana kawar da wari, to babu laifi za ta iya amfani da shi. To kun ga jinsi na biyu kenan. Miski ba za ta yi ba. Miski ba za ta yi ba. Turaren miski, turaren wuta wanda zai kawar da warin a wajen da al'adar take fitowa, shi za ta sa.
Alimin? A kai.
Sannan abu na uku shine kwalli. Kwalli Wanda wannan ya haɗa dukkan zina da za ta yi a jiki. Kwalli ai adon jiki ne ko gyaran ido ne, to ba za ta yi ba. Haka nan ba za ta sanya jagira da hoda da jambaki, amma za ta iya sanya ɗan mai abin da zai hana bushewar. To sun faɗa sun ce don za ta iya shafa fatarta da mai amma mara ƙanshi, mai mara ƙanshi kamar vaseline kenan, kamar vaseline. To sannan daga tunda daga abin daga ma'anar rashin sanya, to sai fita nan, za ta iya wanka. To turare a jiki ba za ta wanke shi ba? Ko an yi wankan turaren yana tashi, yana tashi. Idan sabulu ne wanda yake ko bayan ta yi wanka za a rinka jin ƙanshin, ba za ta sa shi ba. Sai dai sabulu wanda yake in ta yi wanka ta wanke shi ƙanshin zai tafi, za ta iya sanyawa. Sabulun salo? To sai fita. Sai fita. Na babu hadisin, bai kawo hadisin Furai'a ba, saboda haka bari mu yi maganarsa. Fita mai iddar wadda take a wadda take takaba ba za ta fita ba. A nan wajen hukuncinsu ya zo daidai da mai yin idda, duk ba za su fita ba. Tunda Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna. Kuma Allah ta'ala ya ce walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Ba za a fitar da su ba, dole ta zauna. To amma wannan zaman ba zai hana ta ta fita in tana da buƙata da rana, amma ba da daddare ba. Da daddare dole ta dawo gidan da mijinta ya batta, a nan za ta kwana. Dalilin fitarta da rana shine a hadisin Jabir cewa ‘yar uwar mahaifiyarsa da aka sake ta tana iddarta ta saki. To a nan wajen fita ɗin duk ɗaya suke, da wadda take iddar saki da wadda take takaba, wajen fita duk hukuncinsu ɗaya. Sai ta fita ta je za ta yanke dabinan lambunta, tana da dabino wanda ta shuka, za ta yi girbi. Sai wani mutum ya ganta ya ce, sai ya mata tsawa, ya ake ta fito bayan tana yin idda, bayan tana iddar saki. Sai ta je ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce mata, juddi juddi nakhlaki fa'asa an tasaddaqi aw taf'ali ma'rufa. Ki je ki girbe, ki fita ki je ki girbe dabinanki, domin ta yiwu ki yi sadaka ko ki aikata wani kyakkyawan aiki. To kaga yayi mata izini kan ta fita saboda me? Saboda buƙata, saboda buƙata, ba ado ba ne wannan, buƙata ce, ba larura bace kuma, ko ba larura bace, dan za a iya kawo mata abin da za ta ci, amma za ta takura in ta ce ba za ta je ba, wataƙila dole sai ta ɗauki ma'aikaci, ɗaukan ma'aikacin nan zai zama to mashakka a kanta. To sai aka halatta mata ta fita. Na'am, ko kuma dabinan ya lalace ya zama to an tozarta mata dukiya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata izini. Wannan izini, wannan asali ne. Wannan asali ne. Na'am, akwai masu kwashewa. To wannan ya nuna wannan asali ne na cewa mai idda za ta iya fita, amma ba za ta iya tafiya ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana tura mutane su zo Zulhulaifa, duk wanda aka san cewa tana ta kaba, aka ganta ta yi ihrami, ta zo za ta yi harami daga Zulhulaifa ta tafi hajji ko umra, ya sa a mayar da ita. Ba za ta yi tafiya ba. Idan a halin tafiya ne mijin ya zo, mutuwar ta zo, To shine suke saɓani, ta ƙarasa ko ta koma. To la'alla abin da yasa sukan yi wannan duba da irin yanayin su a da yadda ake tafiya. Kun san da ana tafiya cikin ayari. In aka ce ta koma, waye zai da wa za ta koma? In aka ce ta koma, da wa za ta koma? Shi yasa waɗansu sai suke ganin a ta ci gaba da tafiyar don ta dawo tare da ayarinta, kamar za ta tafi hajji. A hanyar tafiya hajji ko kuma tana can sai mutuwar mijin ya zo, ba za ta yanke ibadar aikin hajji ba, ta dawo, tunda ba a can mijin yake ba, bal sai ta gama sannan ta biyo ayarinsu ta dawo. Amma ta fari tafiya. Na'am, eh, za ta daina ado. Dama mai ihrami tana ado ne? Mai ihrami tana ado ne? In ta gama, in ta daga zaran rasuwar mijin ya zo mata, ko da ba ta gidan, za ta fara takaba. Takaba ba ta da alaka da zaman gida. Ko ba ta gida za ta fara takaba, za ta fara wannan lissafin. Amma ta ƙirƙiri tafiya, ta yi insha'in tafiya, wannan bai halatta ba, saboda wannan ya saba ma abin da Allah ta'ala ya ce ghaira ikhraj, kar a fitar da su daga gidajensu. Na'am. To wai yanzu kamar yadda ake, in aka yi visa za ta tafi ta umra, visa tana da lokacin da take karewa. An yi visa sai rasuwa ta zo, kuma in bata tafi ba, in bata hau vizar ba, za a yi asarar kuɗi. To yaya za a yi? Me hadisin? To me alakarsa da wannan, Marwan? Eh, aka ce duk daidai ne. Saboda haka ita ma wannan ta tafi din kafin vizar ta mutu, ta bar vizar ta mutu, duk ɗaya ne. A ba zai zamanto duk ɗaya ba, Marwan. Ai wato a dukkan ibada, dukkan ibada, Malam Gali, dukkan ibada tana da miƙidari na mashaqqarta. Kowace ibada tana da gwargwado na wahalarta. Daga cikin wahalar akwai kashe dukiya. Wannan ta ɗauke shi daga cikin wahalar wannan ibada. Asarar kuɗin visa da ta yi, wannan zai zamanto cewa akan wahalar wannan ibadar da za ta yi ta takaba. Amma takaba dole ne ta yi, ko bai halatta ta tafiya ba. Ta ƙyale visa ta mutu, a ya za wani ya hau? Ai wani ba zai hau ba. Ta ƙyale visa ta mutu. Na'am, ko hajji ne, ko hajji ne ba za ta yi ba. Gashi Sayyidina Umar yana mayar da mata. Ai mu ne muke sake. Shine sayyidina, ga mu ne muke sake. Sayyidina Umar fa yan gadi, yan hisba yake sawa kan duk macen da aka san cewa mijinta ya mutu tana ta kaba, in aka ganta a miƙati a mayar da ita, a mayar da ita. Kaga ma wato kamar a sa, kamar a je airport kenan, duk wanda aka ta zo za ta yi checking in sai a mayar da ita. To wannan shari'a ce. Sau da yawa mata suna sabawa akan wannan, mata suna sabawa wajen bin san rai. To kuma gaskiya idan aka yi haka, duk wanda ta yi haka ta saba ma Allah, tunda Allah madaukakin sarki kaga nassi ne: walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. To kaga kenan idan ajalin bai kai ba, akwai laifi ga wanda yake da iko akan ya hana ta in yake hana ta, tunda an ce idan suka cika to babu laifi kan abin da duk suka yi. Ma'ana idan ba su cika ba to akwai laifi in kuka ƙyale su su yi abin da suke so. Na'am, kamar macen da take aiki. Na'am, yawwa. To yanzu kamar macen da take aiki, tana da office ko tana koyarwa a makaranta, idan muddar da aka bata na hutu yayin mutuwar mijinta bai kai muddar takaba ba, yawanci kwana 40 suke bayarwa ko? Ina jin kwana 40 mata abin nan leave ɗin mace idan kwana nawa ne suke bayarwa?
Hutun shekara? A suna bayarwa. Na mutuwa? Maternity leave ba sa, suna ba da na mutuwa. Suna bayarwa. Almuhim, idan suka bayar bai kai arba'ata ashhurin wa ashara ba, to ya za ta yi? Za ta ci gaba da zuwa aiki. Za ta ci gaba da zuwa aiki. Saboda me? Wannan hadisin na Jabir ba. Juddi nahlak fa innaki asa an tasaddaqi aw taf'ali ma'rufa. Yayi mata izini, shi yasa malamai suka ce idan ya zamanto cewar ba ta da hanyar takassubi, wannan Khalil ya a cikin sharhinsa at-Tawdih ke cewa in ba ta da hanyar cin abinci sai ta fita, tunda miji bai halatta, ba ta da haƙƙin ciyarwa akan dukiyar mijinta, dukiya ta zama gado, ba ta da haƙƙin a rinka ciyar da ita daga dukiya, saboda haka ita za ta ciyar da kanta. Idan ba ta da hanyar da za ta ciyar da kanta sai ta hanyar sana'a da za ta yi wanda za ta sa ta fita, to wannan dole ne ta fita saboda larura ne, saboda larura ne. Ko da an a'a ba za ta fita ba ta baggar. To sai dai to ga idan mijinta yana aiki a Kano kuma ya mata izini tana zama a Abuja, sai ta zo Kano jinyarsa, ga inda gidan nasa yake, sai ya rasu. Sai ya rasu. To inda mace rasuwar mijinta ya zo, a nan za ta tsaya ta yi ta kaba. Gidansa da a nan rasuwar ya zo masa, to a nan za ta tsaya ta yi ta kaba. To amma kuma gashi in ta ce za ta tsaya a Kano ta yi ta kaba, za a kore ta a wajen aiki, wajen aikinta a Abuja yake. To wannan shine ake cewa matsalar wanda yake da gida biyu. Wanda yake da gida biyu. A ina a cewa suka yi gidansa wanda a nan ne mutuwar ya zo, a nan za ta yi idda, a nan za ta yi takaba. Wato ma'ana ba za ta koma can Abuja ba. To sai dai koyaushe hukuncin musulunci yana tafiya ne da wato kawar da mashakka. In akwai mashakka, in akwai tsanantawa a gare ta, don a ce a sallame ta daga aiki, wannan tsanani ne a gare ta, ta rasa aikinta. Ko musamman tun da wancan gidanta ne, sai ta je can gidan, ita ma ta je ta yi iddar a can, inda zai zamanto tana zuwa inda zai zamanto tana zuwa aiki din a nan wajen. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, tambayar ka ce ta ƙarshe. Na'am? Ban ji ba. Kitso. Na'am. Mace da take ta kaba za ta iya kitso? Mace da take ta kaba za ta iya kitso? Sun ce za ta iya gyara kanta ba na kwalliya ba. Saboda haka za ta iya kitso don ta yi maganin lalacewar gashinta. Za ta iya kitso ba, amma ba na ado ba, ba na kwalliya ba. Kamar yadda suka ce za ta iya tace kanta. Haka zalika daga cikin abin da ba za ta yi ba na zina, ba za ta yi lalle ba. Sai dai idan lalle ɗin na kamar magani ne, kamar za ta sa magani akan ciwo ko kamar kakkare haka za ta sanya. In ce tambaya ta ƙarshe ma na so duk da tsarinka. To.
Wancan ya riga shi ma malam.
Na'am? Kana tare? Eh. Na'am. Eh.
Asalin garin su jinya. Can sai ya rasu. Da yin rasuwar, ranar da aka yi rasuwar sai ta bi shi can domin yin ta'aziyya. Malam, ita wannan za ta yi ta kaba a can ne ko za ta ga gidanta?
A gidan da labarin rasuwar mijinta ya zo mata, a nan za ta yi ta kaba. In dai wannan gidansa ne ko gidan da take da ya kama mata haya. A inda sanin rasuwar mijin nata ya zo mata, a nan za ta yi ta kaba. Na'am.
Dangane da idda da takaba, wancan satin an ce idan idda ce sai miji ya rasu ba ta sani ba. Ran da aka zo aka faɗa mata, idan ya kai kwanaki kenan za ta fita daga
Mun yi wannan magana?
Eh, an yi nasu, an yi labari.
Eh, wani labari ya zo mata.
In labari ya zo mata, Bayan ya zo mata labarin, lokacin da ya zo mata ta riga ta gama waɗannan kwanakin nata, saboda haka ta fita. Na'am.
Idan kuma a bayani malam ya bayanin cewa idan ya kasance labarin mutuwarsa ya zo, to daga nan za ta yi wannan takabar tasa. Idan kuma ya kasance, malam, tambaya ta shi ne, idan kamar yanzu an kama mutum ba a san ya mutu ko bai mutu ba, to ya za ta yi da wannan
Eh, wannan akwai saɓani. Al-mafqud, shin ana yi masa takaba ko ba a yi masa takaba? Mashhurin mazhabar Malik, ba a yi masa takaba. Ba a yi masa takaba. Wanda ya bata, al-mafqud, ba a yi masa takaba, saboda ba a raba dukiyarsa a yi masa hukuncin mutuwa sai ya kai lokacin da ake tsammanin kan cewar ba zai rayu ba, sa'anninsa babu, to shine sai a raba dukiyarsa. Saboda haka ana yi masa hukuncin yana da rai. Saboda haka, don haka idda za ta yi, ba takaba ba. Matar mafqud idda za ta yi. A in ta gama idda shikenan. Amma ka san sai alkali yayi hukunci, sai alkali yayi hukunci. Alkali ne zai hukunci, zai raba auren. Ba kawai ita ce za ta ga dama ko waliyanta a ce wannan an neme shi an rasa, saboda haka ta je ta yi aure ba. A'a, daga ran da alkali ya yi hukunci da kan cewar ta saku tunda ba a gan shi ba, daga lokacin nan za ta yi idda. A sati mai zuwa za mu ƙara bayani akan kashe-kashen mata wajen idda, duk da dai mun yi, insha Allah mun yi ne kawai akan mai ciki, ko ba mai wadda take, ko da yake mun faɗa ai, wadda take ƙarama bata fara idda ba, muka ce wata 3. Wadda take tsohuwa ta daina al'ada wata 3. A wadda take tana al'ada tsarki uku, ko har muka yi bayani da bambanci tsakanin Malikiya da Shafiya a gefe da kuma Hanafiya da Hanabila a ɗaya gefen. To sai wadda take hailarta ta ɗauke, bata kai shekarun ba, ba a san dalilin ɗaukewar al'adarta ba, bata kai shekarun ɗaukewar al'adarta ba. To wannan mazhaban Malikiya shine qada'un Sayyidina Umar. Za ta yi wata 9, sannan in ta yi wata 9 al'adar bata dawo ba, to sai ta yi idda ta wata 3, shekara ɗaya za ta yi, sannan ya zama tukan ta. Wannan shine qada'in Umar, kuma shine Malik ya riko da shi. Waɗansu malamai kuma suka tafi akan cewa kawai za ta tafi akan ta yi wata 3 ne, kamar yadda yake ra'ayin malaman Zahiriya. Amma babu wanda suke da mashhurin mazhabar Malik wata 3, kuma wannan sauƙi ne a gare ta. Na'am, tayyib, shine tambayar ka ta ƙarshe. Wai na'am.
Magana akan jinyar mace zuwa ga mijinta.
Jinyar mace
Zuwa ga mijinta saboda sun tafi a gane ta.
Saboda
Gane ta ta mutu. Misali, wancan matar wani.
Na'am, oh, na'am, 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 na'am. Eh, danganta mace ya zuwa ga mijinta. Eh.
Shin wannan zai kasance ne ko tasmiya haka, ko kuma dai za a iya rubuta shi, misali wanda a asibiti ko a rijista?
Eh, za ta rubuta. In an kira ta, me zai hana abin da ya faɗa a yi furuci da shi? Ai za a iya rubuta shi.
Saboda ana yawan samun matsala haka na an rabu.
Eh.
Wani lokacin an yi rijista, misali takardar ta ƙasa da wannan.
Eh.
Kuma an rabu. Sai wannan mijin da aka aura kuma sai zo da wannan sunan masu
Sai ce sai an canza.
Sai ce sai an
Sai an canza, sai a canza. Da gaskiyarsa ƙwarai, sai a canza. Yanzu ba matarsa bace, ba matar wancan bace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Dan uwanmu Alhaji Ɗanladi zai aurar da ɗa gobe. Muna roƙon Allah ka sanya albarka a cikin auren, Allah ka haɗa su cikin alkhairi. Allah, muna roƙonka ka azurta duk waɗanda suke neman aure, ka azurta su da abokan zama nagari.
Maza da mata, Allah ka azurta su da abokan zama nagari. Masu neman haihuwa, Allah ka azurta su. Wanda suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin kunci, Allah ka sanya musu mafita. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda kuma ka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama. Allah ka haska kaburburansu. Mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasa tamu. Allah ka yaye mana tsananin da ake ciki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.